أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الحاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاجه إلى يوم الدين. Haka ga shi mai da العزيز. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. Muna godiya ga Allah da ya kama wannan dare da ci gaba da karatukan da aka saba. Zan fara da Misbahur Rawi. Ina ne za a tashi?
الإرسال الخفي.
To, Bismillahir rahmanir rahim. Al-irsalu al-hafiyu wal mazidu fi muttasil al-asanid. Irsali wanda yake a ɓoye, wanda ba za a gaggawa gane cewa akwai irsali a ciki ba. Haka nan kuma abin da ake kira mazid fi muttasil al-asanid, isnadi ya zo daidai amma sai a samu wani ya kuskure ya ƙara wani a tsakani, wanda shi ma dai wani nau'i ne na illa a cikin isnadi. La iyaka abin ganewa a nan wannan illa ta isnadi ce, shi yasa idan matanin ya kuɓuta ta fuskar zuwansa ta wata hanya lafiyayya, to wannan ba ta shafi matanin ba, sai dai iyaka wannan isnadin shine za a ce ya gamu da haka. الأول الإرسال عن مؤثر بلا سماع وهو غير ظاهر، كما إن وليتم أبا بكر فهو قوي فيه قد ما ذهب. وثاني في لا تجلسوا على القبور غير في الإسناد آدم الظهور، آدم الظهور هو آدم الظهور دون أكل أزري. الأول نفرقه wanda ake kira irsali hafi, al-irsalu an mu'asir lam yalqahu, shine malami ya ruwaito hadisi daga wanda sun haɗa zamani da shi amma bai gamu da shi ba. Sun haɗa zamani da shi amma bai gamu da shi ba. A bai shine bila sama'i, ba tare da ya ji daga gare shi ba, wa hawa gairu zahiri, alhali da farko za a iya ɗauka ko sun haɗu, cewa bai haɗu da shin ba, ba a fili yake ba, sai wanda suke masu bincike akan halayen marwaita da tafiye-tafiyensu da malamansu wanda suka karɓa daga gare su zai za su iya gano wannan. Wani mai gaggawa hukunci sai haka ba mai gaggawa hukunci sai ya cewa ba sun haɗa lokaci ba, to ai yayi karɓa ne daga gare shi, alhali bai karɓa daga gare shi ba. To irin wannan shi ake kira hadisi wanda yake mursali irsali wanda yake hafi. A kamar in wallaitu mu Ababakar, kamar hadisin da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayana in kuka daɗa Ababakar a matsayin halifa fa hawa kawiyu, aiko yana da ƙarfi zai iya tafi da lamarin. To wannan hadisin fihi qad umma zahar, akwai inqida'i wanda ba a fili ba a ciki. Hadisi Abdurrazzaq ya rawaito shi daga Sufyan as-Sauri, daga Abi Isaqa, daga Huzaifata, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa awwalatu muha Abubakar fa qawiyyu aminu. To hadisin na akwai inqida'i a waje biyu, domin Abdurrazzaq yanda ya rawaito a wani waje yake Nu'man ibn Abi Shaybata yayi min hadisi daga Sufyan al-Thawri. To amma wannan ruwaya sai zamo a'a, Abdurrazzaq ne ya rawaito kai tsaye daga Sufyan al-Thawri. Kaga nan an sami inqida'i. Abdurrazzaq bai karɓi wannan hadisin daga Sufyan al-Thawri ba, ya karɓa ne daga shi, wato ya karɓa ne daga Nu'man dan Abi Shaybata. Sannan kuma shi Sufyan al-Thawri ba wai ya rawaito hadisin ba ne daga Ishaq, daga Abi Ishaqa, ya ruwaito hadisin ne daga Shariku, Shariku daga Abi Ishaqa. Shi yasa a ce daga Sufyan Sauri daga Abi Ishaqa, a nan ma an sake samun wani inqida'i. Shi yasa hadisin nan mursali ne irsali afi, saboda shi Abdurrazzaqi ya hada zamani da Sufyan Sauri, ya hada zamani da Sufyan Sauri. Haka nan kuma shi Sufyan Sauri ya hada zamani daga Abi Ishaqa. Amma dai a wannan shi Abdurrazzaqi bai karɓa hadisin wajen Sufyan Sauri ba, ga daga wanda ya karɓa, ga daga wanda ya karɓa shine Nu'man ibn Abi Shaybata. Sannan shi Sufyan Sauri bai karɓa hadisin daga Abi Isaqa ba, ya karɓa ne daga Shariku daga Abi Isaqa. Shi yasa a nan an samu inqida'i a guri biyu, wanda yake za a ɗauka kamar ba inqida'i, saboda a zahiri sai a ga hadisin kamar lafiyayye ne. Wasani na biyu shine almazid fi muttasil al-asani fi la tajlisu ala al-qubur. Ya zo a cikin hadisin la tajlisu ala al-qubur wanda Abdullah Mubarak ya rawaito shi, wato daga Sufyan.
Daga Abdurrahman ibn Yazida, daga Bashir ibn Abdullahi, daga Abi Idrisa, wato daga Wasila, daga Abi Marsadin, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wato shi a nan an samu ƙari, an samu ƙari a isnadin, wato an samu ƙarin wato shi cewa akwai Sufyanu wanda ya karɓo hadisi, wanda wannan wahami ne, wahami ne, wato shi wanda ya ƙara shi na ƙasa da Ibn Mubarak ne ya ƙara shi. Haka nan Idris da aka ƙara a isnadin cewa an karɓo daga Abi Idrisa, to shi ma wahami ne, ƙari ne, ba Abi Idrisa, Bashiru ya karɓo hadisin ne daga shi Wasila kai tsaye. Shi yasa a nan an samu ƙari a isnadin, shine wasani na biyar, shine almazid fi mutasil asani fi la tajlisu ala al-qubur. Ya zo a cikin hadisin la tajlisu ala al-qubur da Zaid fil isnadi, wanda yake an samu ƙari a isnadin sa adimin zuhur, wanda a haka sai a ga bai fito fili ba, sai an bincike za a iya ganowa. To al-mu'annanu wal mu'annan wal mu'annanu, hadisi mu'annani wanda aka ruwaito shi da sigar an an, da kuma wanda aka ruwaito shi da sigar anna anna. Ma'allika an qala anna wasalu illa li zitta jalisi fahaya fasalu. To a walil ijazati bizil asari inna wa an aw anna qad anjari, ko akwai wanda na bari. To ma'allika in dai an tabbatar da cewa na ƙasa ya haɗu da na sama, to dan ya ruwaito hadisi da sigar an, ko ya ruwaito wanda irin wannan ne ake cewa hadisi mu'an'ani, ko ya ruwaito shi da sigar ƙala wanda shi ma dai tafiyar su ɗaya da wanda yake mu'an'anin, ko ya ruwaito shi da anna fulanan wanda shi ma dai tafiyar su ɗaya da mu'an'ani, ana kiran irin wannan shi mu'annani wasalu, za a ɗauka a matsayin muttasili, za a ɗauka cewa akwai ittisali. Illa li tadlisi, sai fa idan wanda ya ruwaito da an ɗin ko anna ko ƙala wanda a san shi yana tadlisi ne fa ya fasulu, to a sannan ba za a ɗauka cewa hadisin muttasili ne ba, za a ɗauka hadisin munqadi ne, za a ɗauka hadisin munqadi ne ba muttasili ba, shine fa ya fasulu. Sai dai inda yake an samu kuma ta wata fuska da yake tabbatar da cewa eh ai ya ji daga na saman da shi. A inna ai amfani da kalmar inna wa an, ko ai amfani da an aw anna ko anna bizil a asari a yanzu a wannan zamanai na daga baya jari suna gudana lil ijazati dan bayyana hadisin da aka karɓa ta fuskar ijaza kada a yanke hadisin da aka karɓa ta fuskar ijaza, to shine a yanzu galibi malamai suke ruwaito shi da sigar anna ko anna, a wato anna fulanan kala ko kuma an, ko a yi amfani da inna. To sai wal itibaru ko al itibaru wal shahidu, itibari da shahidi. Wal itibaru jam'u darafil fardi hal lahu mutabi'un wa shahidun hasan, fa in yakul rawi fal mutaba'a tamad wa illa qasurat wa nafi'a ka akamilu lishafi'i am maliki an ibn dinarin bima an nasiki tabahu asimu summa al-qanabi shahiduhu an bahrihim anin nabi. Wal itibaru, abin da ake kira itibari, wanda fanni ne muhimmi kuma wanda yake iya tsayawa da shi sai wanda yake yayi zurfi a ilimin hadisi, ya san marwaita daban-daban, ya san hanyoyi da aka rawaito hadisi daban-daban. To abin da ake kira itibari jam'u darafil fardi shine a tara gefen hadisi wanda yake fardi, hallahu mutaba'u, dan a ga ko hallahu mutabi'u, akwai wanda ya masa mutaba. Hadisi da wani ya ruwaito sai a duba a ga akwai wanda yake ya ruwaito yanda ya ruwaito, wa shahidun ko shahidi hasal da yake ya samu. Wato a irin nan kaga sai a ce hal hasala lahu mutabi'un, shi mutabi'un din ya zamo fa'ili ne ba mubtada ba ne, saboda tun daga hal, ita hal in ta zo in dai akwai fi'ili ta ji kamshin fi'ili to shi take jawowa, ba sai ta ƙyale suna ya zamo fi'ilin shine nata.
Shi yasa zan kace hal zaidun qama, to zaidu din ba za a ce mubtada ba ne, za a ce fa'ili ne na fi'ili shafaffe, shi ne hal qama zaidun qama, inda ita hal in ta ji ƙanshin fi'ili to shi take bi, ba ruwanta da suna. In ba ta ji ƙanshin fi'ili ba sai ta yadda ta tafiya da suna. Yau yanzu kamar misali na Qur'ani, fa hal antum muntahuna, antum a nan za a ce mubtada ne, muntahuna labari, saboda a nan ba wani fi'ili, shi yasa har sai ta haƙura ta haɗa tafiya da suna. Amma in dai ta ji fi'ili to ko ba kusa da ita yake ba sai ta ce ita shine nata. Shine ka hal iza ma ra'at fi'lan bi hayyiziha hanat ilayhi wa la tarra bi furqatihi. Ka hal iza ma ra'at fi'lan bi hayyiziha hanat ilayhi wa la tarra bi furqatihi. Shi wannan fardin yana da mutaba, akwai wanda ya bi shi, wanda za a ga ɗaya daga cikin masu kawo irin wannan shine Buhari. Buhari yana yawan faɗa ta ba a hu fulanu an fulani, ta ba a hu fulanu an fulani, ta ba a hu fulanu an fulani. Ko kuma yana da shahidi, shine cewa an ruwaito hadisin ta fuskar wani sahabi ma daban, amma dai ma'anar ɗaya ce ko ma lafazin ɗaya. Fa in kullum rawi, idan shi wanda ya ruwaito ya samu wanda ya masa mutaba, fal mutaba'a tammat, sai a ce a sannan an samu mutaba'a wadda take cikakkiya. Wa illa idan ku ba ga shi kansa mai ruwayar ba ne, a'a ga na sama da shi ne, ko na sama da shi can, ko na sama da shi ma can, kasura, sai a ce mutaba'a kasira ce wa nafi'a. Illa iyaka a kowane hali, ko da mutaba'an nan ta zamo kasira, tana amfani, saboda tana ƙara nuna ƙarfin hadisi, tana nuna cewa ba iwa a cikin ruwaito hadisi. A koyaushe duk irin yadda mai ruwayar hadisi ya kai wajen kiyayewa, ta yi imantuwa, saboda mutum ne, saboda mutum ne. To amma in ya zamo ga wani ya ruwaito yadda ya ruwaito, ai yiwuwar cewa ya yi mantuwa ta kau, yiwuwar cewa ya yi mantuwa ta kau. An yi tamkata mai mutum da ya ce ga yadda abu yake, ka sake tambayar wani ya ce haka ɗin yake. Kaga ake ce akwai yiwuwar an yi wancan ɗin da farko kuskure ya yi, ai ya ragu, ya ragu ƙwarai, tun daga wani ma ya ce haka yake. Inda wancan kuskure ya sai ka ji wannan ya saba da shi. To ina misali ka aka milo, akwai hadisi da aka ruwaito daga Imam Malik, wanda duk yadda sauran marwaita suka ruwaito shi daga Imam Malik, an samu fiye da wajen mutum 10 wanda sun ruwaito shi daga Imam Malik, amma duk yadda suke ruwaito shi, fa in gumma alaikum faqaduru lahum, fa in gumma alaikum faqaduru lahum. Amma sai aka samu Imamin Shafi'i shi kadai ya ruwaito shi daga Imam Malik da siga cewa fa in gumma alaikum fa akmilu iddata sha'abana, fa akmilu. To a ruwayar Shafi'i shine ta zo haka. Amma da wato ka aka milo da Shafi, Imam Shafi ya rawaito hadisin an Malik da Imam Malik an ibn Dinari, shi ko Imam Malik daga Abdullah ibn Dinari bima an nasu ki, shi Abdullah ibn Dinari ya rawaito daga Abdullah ibn Umara, Allah ya kare da gare su, shi kuma ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai aka dinga ɗaukan anya Shafi'i ba imuwaye ba, tun daga mafi yawan marwaita daga Imam Malik duk suna ruwaitowa ne da sigar faqaduru lahum. To amma da aka ƙara bincike, da aka tsaya aka yi bincike, sai aka samu akwai Asim ya rawaito hadisin daga Imam Malik haka, shi ma da sigar fa in gumma alaikum fa akmilu iddata sha'abana ko fa akmilu iddata salasina. Su malkan Qanabi, sannan ga Abdul Qanabi shi ma dai ya rawaito hadisin haka daga Imam Malik. Sai zabo aka gane cewa Imamin Shafi'i ba a ce kuskure yayi ba, ba mantuwa yayi ba. Wayar fa aka miludin ita ba tabbatacciya ce. Wannan kenan, ashe an samu mutaba'a cikakkiya tunda daga Imamu Malik din ne su ma wa'annan suka karbo hadisi. Da a ce wani zai karbo hadisin da wannan siga da Imamu Shafi'i ya rawaito daga Imam Malik, amma sai zamo shi ta wayar bata bi ta kan Imam Malik ba, amma dai ta kai ga Abdullahi bin Dinari, to sai a ce an samu mutaba'a wadda kasira ce bata kai kamar waccan ba. Idan ya zama ma'a shi ta hanyar tasa bai bi ta kan Maliku ba, bai bi ta Abdullahi bin Dinarin ba, amma dai ya ruwaito daga Abdullahi ne a Umara.
To sai a ce an sake samun wata, an samu mutaba wadda ta tafi waccan ta farko kusuri, saboda ita duk ba a gabo a na ƙasa da sahabi ba, sai a sahabin ne aka haɗu. To kuma idan ya zamo an samu hadisi ya zo ta ruwayar wani sahabi daban, ba sahabin da ya ruwaito wannan ruwayar ba, to irin wannan sai a ce an sami shahidi. Shine a nan yake cewa shahiduhu, shahidinsa an barihim, shine wanda a ruwayar da aka yi daga Abdullahi ne Abbasin, Allah ya ƙara yadda gare shi, wanda Nasa'i ya ruwaito, wato daga Muhammad bin Husainin daga Abdullah ibn Abbas anin Nabi, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma a tasa ruwayar fa in gumma alaikum fa akmilul iddata 30. Ashe dai wannan ruwayar ta Shafi'i ta sake samun ƙarfi, amma wannan ƙarfin da ta samu shahidi ne ba mutaba'a ba. Shi ma dai yana cikin abin da ake kira i'tibar. To sai mu tashi taqsimun ahar lil hadisi, ko taqsimun ahar lil hadisi. To alhamdulillah, sai Umdatul Ahkam, wani hadisi za a tashi?